Waɗanda suka taka rawa bayan nan arewacin Najeriya, a kudu ma muna ganin kana shiga cikinsu ana wannan. A kwanakin baya akwai wani ɗan uwana ana kiran shi Marafa Niger Trip. So ya shiga kudu, sai yake mu'amala da su, sai yake tambayan su cewar ya suke suna providing abubuwansu. Ko da yaushe za a ga suna creating content da sauransu. So sai suke magana su fa ba abu ne na kuɗi wai a kira mutum a bashi kuɗi. A su suna da groups ne da suke irin in mutum yana da sha'awa ko wani abu, za su kira ka su ce to in kana cikin wannan group ɗin, ga mai sha'awa ya shigo ya yi participating, in ya so in an gama kowa ya posting a page ɗin shi da sauransu. So wannan abun ya matuƙar ba ma wasu mamaki, don a tunaninmu yanda mu nan muke yi haka su ma can suke. So amma sai muka gano lissafin ba haka yake ba, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da na ƙasa waɗanda suke tashi da ku manya waɗanda kuka kafu a harkan, dole sai an tallafi na ƙasa an kuma ba su ƙarfin gwiwa. So wani irin abubuwa ne wanda za ka ɗan bamu, tunda ka yi harka da 'yan kudun nan, wataƙila akwai wani abu da ka ga yanda suke yi wajen tada nasu, sun da yanzu kamar Don Jazzy a kudu muna ganin yanda yake promoting yaransa su zama on top, su zama ana ba su ambassadorship da wasu abubuwa dai na wannan. So wani hanya suke bi wajen ganin an yi wa'annan abubuwan wanda mu ma muna so arewacin Najeriya ya zamanto an kawo mana irin wa'annan abubuwan su zamanto an yi su?
To, abin da ke faruwa akan irin wannan shine akwai mutane wanda suna da burin su promoting din masu tasowa. Kuma akwai kowa ya taimaka wajen yin wannan. To amma wani lokaci matsalar da ake fuskanta shine kana ƙoƙarin yin wannan, gajen haƙuri yakan sa wa lokaci ga cewa wasu ba su tsaya sun kai zuwa inda ake so su kai ba. Wasu ka wani layi daban kuma baya da ka iya, dole ka bar mutum. Tunda ko mutum ko haifan mutum ka yi, akwai iya adadin stage da za a kai za ka bar shi ci gashin kanshi. Kuwa a yi abu. Akwai abu so tari wadda idan yau kana so ka yi, kaga cewa kai kaɗai in ka yi baka da platform da zaka iya yaɗa wannan abin. Zaka iya neman mutum ɗaya, biyu, uku ku haɗu ku yi. Idan kuka yi kuma sai ka cewa albarkacin an haɗu ɗin nan, kowa ya kawo nashi nasibin, akwai tashi albarkar, sai ka ga cewa an samu nasara a yin hakan. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, mu ma wanda muke kafa yanzu ka kamar ni page na an ka lura a Instagram, kusan kowa abubuwan sa ina sawa. In mutum ya turo mun
Yes, sosai sosai.
Nakan yi da encouraging saboda ba komai ba ne, hanya ce wadda ya kamata a ce mun taimaka masu tasowa sun kai wato matsayin da suke buƙatar su kai, domin masana'antar tana da dama da ta bayar wanda yana har yanzu kusan zan ce ba mu ma ci ko kashi zan ce 30 ma cikin irin abubuwa na baiwa da kuma dama wadda muke da shi a nan arewaci ba. Saboda arewacin Najeriya muna da content, akwai yaruka daban-daban, akwai al'adu daban-daban a nan arewaci, sannan kuma akwai al'umma mai ɗimbin yawa wanda kusan population ɗin Najeriya aka duba kashi 65 a nan yake. To kaga ya ce mutanen da suke arewa sun samu wannan. Bayan ga haka akwai ƙasashen da suke makwabtan mu kamar irin su Niger, su Chadi, su Ghana, su ina ne, duk abubuwan nan arewacin Najeriya kusan shi ne yake zama kamar jagaba su yi koyi wajen nishaɗantarwa. So ka gane kamar da ka faɗa yanzu kamar comedy, masu comedy skits ɗin nan, za ka so don su mutum biyar ko shida su faɗa a skit ɗaya. Yes, kowa zai saka a page a YouTube. Revenue da ka samu ka samu. Sannan kowa zai saka a page ɗinsa, magoya bayan su za su kalla. Kusan zan ce in an ka zo yanzu kamar ɓangaren fim, a da a masana'antar nan muna da irin wannan abin. Zaka ga producers da suke tara da yawa, wannan ya taimaki wannan ya sa tallansa a fim ɗinsa, wannan ya taimaki wannan ya sa tallansa a fim ɗinsa. Mu a zamanin da duk muna yin wa abubuwan. Wannan zamanin ne da ya zo da wani siga wanda ba a yi, amma gaskiya abu ne mai kyau a ce ana yin wannan domin kamar yadda aka ce da rarrafe yaro kan tashi, in dai aka ba da wannan goyon bayan to insha Allah su ma na ƙasa za su taso.
Insha Allah. To gaskiya sarki, muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma ga A Wamba, shi ma yana da abin da zai ce game da Sarki. Su ka ji dai irin shawarwarin da Sarki ya bamu, kuma in Allah ya yarda waɗannan shawarwarin, ba ma mu ba, sauran wayanda suke kallon mu ma, insha Allah ina tunanin sun ɗauki darasi. Me zaka ce wa Sarki?
To, da farko, abinda mutane ba sani ba, mu a nan masana'anta ba ma iya ma kama suna ko mu ce Sarki ko na kaza. Mu muna kiran shi da Daddy ne, matsayin baba yake a gare mu. Saboda duba da tun muna ƙanana, tun muna gida muke kallon shirye-shiryen shi, har still ana nan ana tafiya tare da shi. Kuma duk wani maximum support yana bamu, ya ga shawarwari, ko da ka sauka a Kano, ko da ka je gidan shi, yana ɗaya daga cikin gidan da yake karɓan duk baki. Idan ka je, ko da baya nan, zaka ga an karɓi ka hannu biyu. To wannan wasu abubuwa ne wanda yakan nuna maka cewa mu'amalar shi mai kyau ga mutane. Ba abin da zan ce sai godiya. Sannan kuma is a privilege to me a ce somebody like the number one chart a masana'antar Kannywood ya amsa gayyata na, zai zo live Instagram launching na EP ɗina. Gaskiya is a privilege to me, dan akwai wanda ma da muka yi posting sun yi mamaki, a'a, da gaske ne, da gaske ne. To yau dai sun gan shi live and direct. Na gode sosai. Ba abin da zan iya cewa sai godiya. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara arziki da ɗaukaka. Thank you, sir.
To sai launching dama da muke, wanda muke wannan shine a ƙarshe, daga nan kuma sai mu rufe wannan taro insha Allah.
To, shi wannan launching, ni dai a matsayina na wanda zan ba da tallafi da kuma goyon baya, zan ba shi ₦50,000. Sai a ɗan yi amfani da shi a ɗan taimaka wajen samun airplay. Allah kuma ya albarkaci abin da aka yi.
To kaji ewan ba Sarki ya baka ₦50,000. So muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da kuma basira. Mun gode ƙwarai, sai ka yi godiya.
Mun gode sir, mun gode sir. Wannan ma ba komai ba ne, dama ka saba da haka. Mun gode sir, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan ma da aka yi promotion ne ma. Mun gode sir.
To shi kenan, thank you.
To Allah ya saka.
So to jama'a, nan dai muka zo ƙarshen wannan program kamar yadda muka yi muku alƙawari. Yau gashi mun cika alƙawari, an zo ga Sarki ya zo, an yi abin da ya kamata. So abin da nake so in ƙara jan hankalin matasan mu, yanzu lokaci ne da ya kamata mu haɗa kai, mu tsaya tsayin daka, mu ga cewar Arewa mun samu ci gaba, mun samu nasarori, musamman ma matasa waɗanda suke tasowa yanzu. Kun ji dai abin da Sarki ya gaya mana, kuma kun ji abin shawarwarin da ya bamu da kuma maganganun da ya faɗa mana, wanda in kai amfani da su zuwa gaba ko kuma ka tsinci kanka irin wannan yanayin, to ka san wani hanya ya kamata ka bi ka kai succeeding. So masha Allah, muna godiya. Allah kuma ya ƙara kawo mana mutane waɗanda suke da kishin Arewa, suke da kishin wannan yanki namu da kuma kishin matasa su ci gaba. Mun gode.
Sannan duk wanda yake da shawarwari ko abin faɗa zai iya dropping mana message, shi ma za mu zo mu yi sharhi akan shi, akan duk tafiyan nan. Saboda wannan ba ma ya zama na ba zamana launching na EP ba ne, ya zama akwai darussuka sosai, lectures wanda ake ɗauka sosai. Sannan aka ga wanda zaka ga ana haɗa zumunci, zumunci yakan haɗu sosai. Abin da aka ga an daɗe shekaru ba da ba, amma dalilin da tunda muka fara program nan zumunci na ta kulluwa sosai. Mun gode sosai da dama da kuke Insha Allah zuwa dare kuma za ku ga bakon mu na dare.
Sosai ma kuwa. To muna godiya ƙwarai da
Za mu sanar muku a Instagram.
Insha Allah. To mun gode ƙwarai.